Ya ga muhimmancin riƙe amana kamar yadda muke yi kullum, ragama sai gaba take yi. Kuma an ga illar cin amana, gashi nan maciyanta kullum sai kankancewa suke a yawa, fuskar su ma ka kalla babu kyau. Wannan duka darasi ne, ya kamata kowa ya lura da shi, musamman da muke sa rai nan gaba kaɗan in Allah da za su samu kujeru na majalisu da na gwamnati da ma wanda za su zo su riƙe mana ƙananan hukumomi. Daraja kowa ya ga yanayinsa. Shi sa muke gode wa Allah da ya ba mu yawan rai da lafiya. Wannan hali da muka samu kanmu, ku ci gaba da tuna mutane. Amma abin da na gani yau ɗin nan kaɗai a jihar Kano, to ko shakka babu mutanen Kano mutanen kirki ne wanda suka sa alheri. Za ka ga mutane, ni ma ban san ta za mu biyo ba. Sai da muka fito na ce aya kuka biyo da mu ta nan, suka ce ya aiki ake ko a civic center ne ko wani guri wanda ya kamata ne. Ka gani ma ban san zan bi ta gurin ba, ballantana ma wanda aka bi ta gurin su. Wannan sai mu ci gaba da gode wa Allah da kuma al'ummarmu da kuma abin da yake faruwa ya daɗa ba mu dama na soyayyar mutane. Duk mutumin da ya shiga siyasa a matsayin maƙiyin mutane, to gaskiya ya zama mawaƙi da ba a san taɓa ruwa. Kullum yana cikin ɓacin rai, in dai zai yi harkar tasa. Muna so mu gode wa Allah kuma mu ci gaba da ayyuka wanda suke muhimmai, musamman yanzu na